Tsammanin zai cimma liman kafin ɗagowar liman. Wa hal ruju'u sunna aw wajib? Komawar sunna ce ko wajibi? Iktasara al-Mawwaq ala thani. Imam al-Mawwaq shi yana ganin a wajibi ne, ya tsayu akan na biyun, shine ka koma din wajibi ne ka koma. Walau tarakar ruju'a, da mutum zai ki komawa kuma fa, sahat salatuhu, sallar shi tayi, haythu akhadha fardahu ma al-imami qabla rafa'ihi, domin ya riga ya samu ya ɗauki faralinsa tare da liman kafin ɗagowar liman. Wa illa wajaba alaihi ruju, in ko ba haka ba to nan ya wajaba gare shi ya koma. Fa in taraka amdan, in ya kyala komawar da gangan, au jahalan, ko da jahilci, batalat salatuhu, sallar shi ta ɓaci, la sahawan, amma ba da mantuwa ba. Wa kana bi manzilati manzuhima, idan bisa ga mantuwa ne ya ɗago kafin liman ya ɗago daga ruku'u ko daga sujada, to wannan matsayinsa kamar matsayin wanda turmutsutsu ya matse shi, inda mantuwa ne. Amma inda gangan ne, to ya koma ya biyo bayan liman, ya sake komawa bayan liman ya ɗago sannan shi ya ɗago. In ya saba ma hakan, to wannan na iya ɓata masa sallah idan da gangan yayi. Wa yuqasu alaihi al, haka nan wajen sunkuyawa in za a tafi ruku'i din ko za a tafi sujada, shi ma ba a son ka rigayi liman a wajen yin wannan rukuni. Qabla al-imami, kafin liman, lima fi sahihaini, saboda abin da ya zo cikin hadisi ruwaya ta Imam al-Bukhari da Muslim, anhu sallallahu alaihi wasallam, daga annabi tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, annahu qal, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: ama yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwila Allah wajhahu wajha himari? Yanzu wanda yake dago kansa kafin liman ya dago daga ruku'u ko sujada baya jin tsoron Allah ya mai da kanshi irin kan jaki? To tunda aka kawo wa'id, kaga abin ya girma, akwai kyacewa a ciki. Mun fahimta? Aw ya ja'ala suratahu surata himar, ko kuma a maida siffar shi ta koma siffar jaki. Ashakku min rawi. Wa qawluhu fil hadis yuhawwil Allah wajhahu, a juya fuskarsa, shine mai sharhi ya ce imma haqiqatan bi an yumsaha idh la mani min wuqu'il mashi fi hadhihi al-umma, ko dai a canza halittar tashi ta koma irin ta jaki, domin ba abinda, babu wani dalili da ya hana a yi irin wannan al'ummar tamu irin wannan canzawa, ba abin da zai hana a iya yi musu haka. Kama ya shaɗu lahu hadith Abi Malik al-Ash'ari, kamar yadda hadisin Abi Malik al-Ash'ari alladhi fil Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya kawo fi babil ashriba, kamar yadda wannan hadisi ya kawo. Akwai hadisi da ya nuna a wannan al'ummar za a iya yi mata wannan masho din, a juya halittarta ko a canza mata fasali idan banna da sabo ya yawa. Aw yuhawwilu hayatahu alhissiya yawm alqiyamati, ko kuma za a juya siffarsa ce wacce take ta gangar jikinsa, a juyar da ita ranar tashin alkiyama, sai a juya shi liyo shara ala zalika ala tilka sura, dan a tayar da shi akan wannan siffa ta jaki. Kaga kowa ya tashi mutum ranar alkiyama, amma shi ya tashi a jaki. Me laifinsa? Dagowa yake kafin liman. Kaga ashe ba ƙaramin al'amari ba ne. Mun fahimci wannan. Awil ma'anawi, ko kuma wannan hadisi, wannan magana za a juya siffar shi ko fuskar sa ko yanayinsa ya koma irin na jaki, ma'anawi ne, ba wai gangar jikin da siffar ka za a juya irin na jaki ba, tunanin da kwakwalwar da rayuwar ka za a mai da ta na jaki. Kaga an samu matsala. Kalbaladatul mawsuf bi hal himaru, kamar wawanci da talalabiya da sakarci irin na jaki wanda aka siffanta jaki da shi, fastu'ira zalika lil jahili, sai Allah ya aro irin wannan aka dora ma jahili. Jahili mai kayan karatu bai san me littattafai, bai san me yake cikin su ba, ko malamin da bai aiki da karatunsa ba ya koma jahili.
Mun fahimta? Kamathal himar yahmilu asfara. Wa radda hadha al-ma'ana al-akhir bi anna al-wa'ida bi amr al-mustaqbil. Wannan wa'adi da kyacewa da Annabi sallam yayi abu ne wanda zai faru nan gaba. So ko ya faru a cikin rayuwarka bisa ga ma'ana ga mutum da riga da wando da komi, amma jaki bai sani ba, ko akuya, ko tunani irin na zaki ko na zakara. Duka waɗannan siffofi za ka gansu a jikin mutane yanzu da suke rayuwa. Ka ga mutum ƙiri da muzu ya zama bunsuru bai sani ba. In yabi wannan matan nan sai ta kula he da he ga wancan, sai ya kyala wancan, he kuma yabi wannan. Wake wannan ɗabi'ar? Bunsuru. Amma sai ya ga mutum ya zama haka. To duka wannan ɗagowa daga sallah liman bai ɗago ba yana cikin abin da ke mai da mutum ya zama ya tasirantu da wata siffa ta dabba. Allah ya shirya da mu. Eh, ya ta kama mutane yana kashewa. Ba ga sanan zakunan da a daji muna kallo ba, su zo da bindigu su kashe mutane ba laifin tsaye ba na zaune. Gara shi zakin yunwa yake ji ma zai ci abinci, amma wanda zai zo da bindiga ya tada ƙauye ba abin da zai ɗauka kawai ya kashe mutane ba dalili, ba su taka mai ba su bara ba, ba gara za shi ki da shi ba. Shi yasa Allah ce inhum illa kal an'ami bal hum adall. Za ka gansu kamar dabbobi, a'a sun ma fi dabbobi bacewa. Don wanda dabba in kaga ta zo ta kama ta kashe, za ta ji yunwa ne za ta ci. To amma shi ba dalili, dan bindiga daɗi ne kawai, fa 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 ya kashe mutane shikenan ya ji daɗi. Kaga gara zaki da damusa da shi. Allah ka shirya da mu. Sai malin ya ce wa hadhihi sifa hasilatun fi fa'ili zalika inda fi'lihi zalika. Wannan siffa za ta iya faruwa da mutum ga mai aikata irin wannan aiki, sadda yake aikata irin wannan aiki, yau yayi gobe yayi, sai kawai Allah ya canza mai kamanni, a canza mai tunani da ɗabi'u da halaye. Allah ya shirya da mu. Wa fi lafzin li Muslimin, a wani lafazin na Imamu Muslim, annahu sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yake cewa ayyuhan nas, ya ku mutane, inni imamukum, ku sani ni limamin ku ne, fala tasbiquni bir ruku'i, kar ku gabace ni ku riga ni yin ruku'i, wala bis sujudi, kar ku riga ni yin sujada, wala bil qiyami, haka kuma kar ku riga ni miƙewa tsaye, wala bil insirafi, haka nan juyawa kar ku riga ni. Ban gama sallah ba ku ku gama ku juya ku tafiya ku, a kar ku yi. Wala yaf'alu ahadun fi'lan min af'ali salati illa ba'da fi'lihi, kada wani daga cikin mamu ya aikata wani aiki daga cikin ayyukan sallah illa ba'da fi'lihi, sai bayan liman ya aikata, ai illa ba'da shuru'i fi fi'lihi, sai liman ya fara aikatawa sannan kai ka bi bayansa. Fal'aula an yaf'ala ba'da shuru'i fil fi'li wa yudrikahu fi, abinda aka fi so shine mutum ya aikata wani aiki na sallah bayan liman ya fara. Tun ya riga ka yi, ko da bai kammala ba kai sai ka bi bayan shi. Ya tafi zai yi ruku'u, kafin ya kama gwiwa kai ma sai ka sunkuyo ka taho, ko ya tafi sujada kafin ya kai ƙasa kai ma sai ka taho. To shine ba'da shuru'i, ya riga ka farawa, kai sai ka bi bayan shi, kafin ka zo shi ya kai, sannan kai ma sai ka kai. Mun fahimta? So wannan shine abin da aka fi so. Wa hadha fi ghairi al-qiyami min ithnaini min ithnataini, amma wannan banda miƙewa a raka'a ta biyu. Idan mutum aka yi raka'a biyu ba ana zaman tahiya ba, to kada ka ga liman ya yunkura zai miƙe, kai ma ka yunkura ka bi shi. A'a, ka zauna sai ya tsaya tsaye kyam ya ce Allahu akbar sannan ka taso. A raka'a biyu shi nan ba a buƙatar in liman ya fara kai ka bi bayan shi, a'a sai ya tsayu sannan kai ka bi. Shi yasa ya ce sauran za ka iya In ya riga ka farawa, ka bi bayansa, amma banda miƙewa daga raka'a ta biyu. Wa amma fihi fayutlabu minhu alla yaf'ala hatta yastaqilla al-imamu qa'iman. A wajen yin raka'a, miƙewa daga raka'a ta biyu zuwa ta uku, to a nan abin da ake so, ake nema ga mamu, kar ya aikata komi na miƙewa har sai liman yastaqilla al-imamu qa'iman, liman ya tsaye a tsaye kyam, sannan kai ka bi shi. Wal aslu fi zalika, dalili akan wannan kuma hadisin Barra ibn Malik, hadisi na Barra ibn Malik. Na'am.
Wato kamar yanzu salaf, kaga bayan ya ce Allahu Akbar sai ya dawo ya
Ban gane ba.
Salaf.
Salaf.
Irin hutu, wai sai an huta.
Oh, zaman da ake yi wannan tsakanin raka'a ta ɗaya ne da ta biyu. Wannan ana maka maganan miƙewa bayan raka'a ta biyu an zaman tahiya. Shi wancan wani abu ne mai wani hukunci daban wanda mun tattauna shi a baya. Mun fahimta?
Ai za ka riga ko kai ka miƙe ne sai ya ce Allahu
Shi ya ce Allahu akbar, ya taso ya zauna. Kai kuma ka ce Allahu akbar, already ka riga ka miƙe. Shi ya sanya idan ka diba cikin sharhin hadisi na Jalsatul Istira din na Bulugul Maram, in ka duba cikin sharhinsa za ka ji yana ce maka idan limamin ka yana Jalsatul Istira, abin da aka fi so ka bi shi, in bai yi kai ma ka yi, domin in yana yi kai ba ka yi za a samu saɓani. Gashi an ce an sanya liman don a koyi da shi, ko kai kana yi shi bai yi, tare da sauran masabobi sun halatta haka. Shi yana iya bai yi, kai kana yi, ko kai kana yi shi bai yi, duka dai sallar ku ta yi, bata ɓaci ba, babu mishkila a ciki. Mun fahimta? Wallahu alam. Sai ya ce hadisin Bara ibn Malik kala yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance idza qala sami Allahu liman hamidahu, idan ya dago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamidahu, lam yahni ahadun minna zuharahu, babu ɗaya daga cikinmu wanda bayansa yake sunkuyawa. Mun fahimta? Lam yahani ahadun minna ahadan minna zuharuhu, babu ɗaya daga cikinmu wanda yake sunkuyawa da bayansa. Ai lam yuqawwis hatta yaqa'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ke sunkuyawa ya miƙe gadon bayan shi ya sunkuya sai bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunkuya sajidan, hatta ya ka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajidan, har sai manzo Allah sallam ya tafi ya kai goshinsa zuwa ga sujada, summa naqau sujudan, sannan mu faɗi muna sujada. Ma'ana in ya dago daga sami Allahu liman hamidahu, ba ya dago daga ruku'u ba, to ba wanda ke yunkurin ya tafi sujada ya sunkuya cikin mu, inji Barra ibn Malik ibn Azib, ya ce sai manzo Allah sallam ya sunkuya ya tafi sujada tukunna, ya faɗi yana mai sujada, sannan mu ma mu biyo shi mu faɗi muna masu sujada. Ma'ana ba sa yi tare da shi, suna yi ne bayan manzon Allah ya yi. Ai bi haythu yata'akhkharu ibtida'uhu fi'lihim, ta yadda fara sunkuyawarsu yana jinkiri, farin sunkuyawarsu, farin aiki, farin sunkuyawarsu yana jinkirtawa sai manzon Allah ya aikata tukunna shi yayi. An ibtida'i fi'lihi, daga farawar sunkuyawa Annabi sallam, bi haythu yata'akhkharu ibtida'u fi'lihim an ibtida'i fi'lihi alaihi salatu wassalam, ta yadda farawar sunkuyawarsu yake jinkiri akan farawar sunkuyawar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya taqaddamu ibtida'u fi'lihim ala faragihi. Sannan farawar aikinsu kuma yakan fara ne ala faragihi alaihi salatu wassalam, bayan manzon Allah ya gama nashi. Mina sujudi, daga sujada. Farin dagowar manzon Allah sallam, sukan tsaya sai manzon Allah ya dago daga sujada ya tsayu, sannan su su dago. Qala hu sharihul hadis. Fa in qila qawluhu wa la yaf'alu illa ba'da fi'lihi. Kaga a can baya ya ce la yarfa'u ahadan ra'sahu qabla al-imami, ko? Sai kuma nan ya ce wa la yaf'alu illa ba'da fi'lihi. Kaga wancan ai ya ƙunshi dago. Kai wani aiki sai liman ya fito da dagowa duka komai ya shiga ciki. To yana cikin wannan babi. Ina zuwa. Mun fahimci wannan? Athani, zance na biyu kuma da zaka iya ba da amsa da shi shine annal awwala nahayun anis sabaki. Na farko hani ne akan kakkarga yi liman. Wa hadha nahyun anil musahabati. Wannan na biyu wala yaf'alu fi'lan illa ba'da fi'li, shi kuma hani ne akan ka zama abokin liman. Kaga wannan yafi ko? Na farko, kar ka gabaci liman. Na biyu, kar ka zama abokin liman wajen aiki. Duka ka bari sai ya gama. Eh, sai ce wa mulkhasuhu anna sabaqa haram. Amma an ka dunkula zancen guda biyu, to ka sani gabatan liman, ka riga liman yin wani abun sallah haram ne. Ka ta'akhuri anhu, kamar yadda yake haramun ne ka jinkirta daga liman hatta yankula ila rukunin, har sai liman ya fara wani rukuni, rukunin akhar. Duka biyun haram ne. Ka riga liman farawa haram, ko kuma liman ya dago daga ruku'u kai baka dago ba, ko ya dago daga sujada sai kai zaman ka, kai ga ka da doguwar addu'a, sai liman ya tashi ya fara karatun Fatiha kai kana nan kana ta addu'a. To yin haka haram ne.
Shine mai sharhin, fa'idar karatun sharhin kenan, ya nuna mana yin wancan haram, yin wannan haram. Liman ya dago, ya riga ya fara tahiya, kila ya ma kusa sallama, kai kuma kana can kato kana ta'adda. To ba kyau. Da ya dago ka haƙura ka dago, shine abin da shari'a ta ce. Allah ba sha addu'o'inka in za ka yi ka bari, in kai nafila ka sa goshinka kai awa ɗaya, ba wanda zai ce maka uku. Amma tun da liman kake bi, mun karanta hadisi a baya, innama ju'ila al-imam li yutamma, an sanya liman da ai koyi da shi. To kai kayi rabin kusan minti 5 ko 10 a cikin sujada bayan liman ya riga ya wuce, haka saba. To shine ka riga shi, shi liman din ya zo ya same ka haram. Haka nan kuma ya ɗaga ya bakka, kai kuma kana nan a sujada ko a ruku'u ko a tahiya ta biyu, kai kana ta'adda, shi kuma ya miƙe tuni ya fara karatun Fatiha. Shine ka jinkirta har ya shiga wani rukuni, shi ma bai halatta ba. Mun fahimta? To shine yake cewa ka ta'akhuri anhu hatta yanqula ila rukunin akhar. Wal musahabatu makruha, makruhatu. Ka aboci liman shi kuma makruhi. Ka zama abokin shi a cikin ayyukan sallah makaruhi ne, ban da wuri uku. Shine kabbar harama da sallama da miƙewa daga raka'a. Mun fahimta? Nan ba a son ka abokanci liman. Shi yana da nashi hukunci, in ma ka riga wajen kabbar harama ko wajen sallama, in kai wasa sallar taka na iya rugujewa. Za mu karanta shi yanzu nan. Wa alaikum salam. Ban ji ba? Eh. To, duk da ko da yake da kyar za mu kai kanshi. Wa kullu sahawin sahahul ma'mum fal Imamu yahmilu. Dukkan wata rafkannuwa da mamu yayi, liman yana ɗauke masa. Ya taso ya zauna a ta biyu, kai kuma ka miƙe can ka lura an zauna, sai ka dawo ka zauna, ba komi a kanka. Mun fahimta? Sai malam ya ce, na
Kan wannan akwai abubuwa guda biyu. Aiki da lafazi. Na lokacin da liman ya miƙe zai fara yin lafazi cewa wani, amma bai fara aiki. Wani kuma zai fara yin aiki sannan lafazi.
Wannan magana aiki ake ba lafazi ba, wala yaf'alu fi'lan. Ka gane? Illa ba'da fili. Kar ka fara wani aiki na sallah bayan aikin liman. Saboda zaka samu limamin da zai kabbara ma tun yana zaune. Ya gama abin nan din shi tahiyarsa sai ce Allahu akbar, amma yana zaune bai ma miƙe ba sannan sai yunkure ya miƙe. To nan duk da haka kana nan zaune, miƙewar tashi ake buƙata sai ya tsayu, sannan wani kuma sai ya miƙe ya tsayu sannan ya kabbara.
Kamar yadda kace a tafiya, idan ya miƙe sai ya tsayu sannan ya ce
Allahu akbar. Eh.
Wani tun kafin ya miƙe
Zai tashi da kabbara, wani kan ya miƙen yayi, wani kuma sadda yake miƙewa yana tashi da kabbararsa. Duka fa zalika wasi'u. Ka fahimta? Amma abin da aka fi so ya miƙe, in ya miƙe sannan ya kabbara. Wallahu alam. Ku bari mu je wannan. Wa yaftatihu ba'dahu. Kun ji gaban magana ko? Wa yaftatihu ba'dahu shine magana mai matani. Ya fara kabbara harama bayan liman yayi kabbara harama, shine wa yaftatihu. Ka buɗe sallah, ka shiga cikin sallah bayan liman already ya riga ka shiga. Ma'ana kar ka riga liman kabbara harama. Kaga nan ya ƙara keɓe wani aiki, wani abu daban.
Saboda hukunci shi ya saba ma sauran hukunce hukuncen. Bari mai sharhin yi mana bayani dalla dalla. Sai malam ya ce wa yaftatihul ma'mum bit takbiri ba'dahu. Mamu ya fara da kabbara bayan kabbarar liman, ai ba'da takbirin imami, bayan liman yayi kabbara, ala jihatil wujubi, bisa ga ta fuskar wajibi, ba wai mustahabi ba, a'a wajibi ne sai liman ya riga ka kabbara haram sannan kai ka kabbara haram. Ai ba'dal faragi min takbiri, bari ma sai liman ya kai ƙarshen kabbara haramin sannan kai ka fara. Shi nan ba a so kai daidai da shi, ba a so ka riga shi farawa, ba a so bai gama ba ka fara. Illa ba'dal faragi, sai bayan liman ya gama min takbir, daga kabbara. Fa in sabaqahu bihi, in kuwa mamu ya riga liman kabbara, ausawahu, ko ya daidai da shi a cikin kabbara harama fihi, batalar salatuhu, sallar shi ta ɓaci. Hatama qablahu aw ma'ahu aw ba'dahu. Sai malam ya ce fa hadhihi sittu suwar, wannan sura shida ne. Mun fahimta? Yayi zama sura shida tsakaninka da liman wajen ka fara kabbara harama tsakaninka da liman. Sai mai sharhin ya ce akwai sura da yanayi yanayi guda shida. Yayi ya zama shida. Ya kamata a ɗan rinka yi ana wasa ƙwaƙwalwa ko? Ina ɗaliban risala. Na'am.
Mutum zai iya kallon liman ko
Wannan kar ka manta muna kan kabbar harama ne.
Sai kabaran harama wai kafin sai na tabbata liman na miƙa Allahu Akbar.
Sannan kai ka ce Allahu Akbar. Wannan haka ka'idar take. To amma idan kai daidai da shi ko ka riga shi, sai ce batsalar salatu, sallar shi ta ɓaci, sallar ka ta ɓaci. Sai mai littafin ya ce to akwai sura shida na wannan kabbar harama ɗin. Ya za ka fito da sura shida? To shi ne za ka ce, mu ɗan sake komawa baya. Fa in sabaqahu bihi, idan ka riga liman fara kabbara harama, ausawahu, ko kai daidai da liman fihi a cikin kabbara harama, batalat salatuhu, sallah ta bashi. Hatama qablahu aw ma'ahu aw ba'dahu. Kare kabbara haraman naka, ka kare ta ma'ahu, tare da liman kuka kara, ko ka kare shi, aw ba'dahu, ko bayan liman ya kare shi kai sannan ka kare shi, aw ma'ahu, ko tare da liman kuka karasa. An gane? Bari mu babu misali. Liman ya ce Allahu akbar, sannan sai kai ka ce Allahu akbar. Wannan shi ake so. To da ka tashi ya ce Allahu akbar, kai ma sai ka ce Allahu akbar, ko ka haɗa baki da liman. To shine ya ce in ka riga shi ko kuka yi daidai, sallah ka ta ɓaci. Kafin liman ya kaga ya liman ya tsaya yayi haka, ka san wasu kan yi haka kafin su yi kabbara, kai kawai ka riga shi cewa Allahu akbar, sannan liman ya ce Allahu akbar, sallah ka ta ɓaci. Sura ta nawa kenan? Ɗaya. Sura ta biyu, liman ya ce Allahu akbar, bai kai ƙarshen kabbara ba, kai ma sai ka fara, kuka fara tare, yana cewa Allah, kai ma ka fara Allahu akbar, kuka yi daidai wa daidai bar tare da liman. Shine ma'ahu, khatama ma'ahu, ka gama kabbar tare da shi. Kaddara ko da limamin ya riga ka farawa, amma kan liman ya gama kai ma ka fara, sai kuka ƙare tare. Kaga ma'ahu kenan, ka yi daidai da shi, nan ma sallaka ta ɓaci. Mun fahimta? Aw ba da ko kuma ka fara kabbara, shi ma liman ya ka riga liman fara kabbara. Liman na fara kabbara, Kai ma sai ka fara kabbara, amma liman ya riga ka gama kabbara, sannan kai ka gama. Mun fahimta? Kaga sura ta nawa kenan? Sura ta uku. Shine khatama ma'ahu au khatama qablahu aw ma'ahu aw ba'dahu. Sadda ka kare kabbar haraman, ka kare tare da liman, ko ka kare daidai da liman, ko kuma ka riga liman, tunda dai ka riga shi fara kabbar harama, sallar ka ta bace. Mun fahimta? Sura uku kenan. To na biyar da na shida shine kai daidai da liman, tare kuka fara da liman, ba ka riga shi ba. Shi ma da kuka fara da liman ɗin, to a nan ka riga shi gamawa, ko kun ga ƙare tare, ko ya riga ka gamawa, sallah ta ɓaci. Duka surorin guda shida. Mun fahimta? Sai ya ce wa idhabtada ba'dahu in khatama qablahu batalat wa ma'ahu aw ba'dahu sahat. To amma idan ka fara kabbara harama bayan liman ya riga ka farawa, ka fara kabbara harama bayan liman ya riga ka me? Ya riga ka farawa. To in kuka ƙare tare, sallar ka ta ɓaci. Mun fahimta? Shine idhabta da abadahu, in ka fara bayan liman ya fara kabbara, in khatama qablahu, in ka riga liman ƙara kabbara, sallah ta ɓaci. Mun fahimta? Wannan sura ta farko kenan, batalat. Wa ma'ahu, amma in kuka ƙare tare, au ba'dahu, ko ka ƙare bayan shi ya ƙare, to wannan sahat, sallah ta yi. A wani lokaci? Sadda shi ne ya riga ka fara kabbara harama, sannan kai ka biyo baya. Amma kun kafin ya ƙare kuka haɗu, ko ƙare tare, ko kuma ya riga ka ƙarewa. Saboda wani na jan kabbara ko wani kuma bai ja, shine za a iya dacewa wajen ƙarewa, ko kuma wannan ya riga wannan, ko wannan ya riga wannan. To da haka sai ya ce fasuwaru tis'a, surorin da ake kabbara haraman guda shida, guda tara kenan. Can ga shida, nan ga uku. To cikin taran in ka haɗa su ga baki ɗaya, guda biyu ne kaɗai sallaka ta yi. Cikin surorin guda nawa? Guda tara. To guda biyu, bakwai duk sallah ta ɓaci. Mun fahimci wannan? Ko mu ƙara dawowa dalla-dalla? Wa alaikum salam. To idan ka zo ka samu liman yana ruku'u, ka taho ka tsayu kai kabbara harama, sai ka sunkuya ka same shi. To idan ka same shi kafin ya ɗago, ka sunkuya, ka samu wannan raka'a. Amma in kun sha bamban a hanya, kai ka tafi shi ya taso, shikenan sai ka ajiye wannan raka'a, babu ita, baka same ta ba. Ko kafin ka yunƙura ka kai shi already ya riga ya ɗago, ko kun yi saɓani a hanya, dole sai ka samai, ko da kuwa kana durƙusawa ka kama gwiwa shi kuma ya ɗago, to ka samu wannan raka'ar. Amma in kun sha bamban a hanya, shikenan kowa sai ya kama gaban shi. Mun fahimta? Allah ya mana muwafaka. Wa alaikum salam. Ina zuwa ga wannan. Sukan yi sallama haka.
In yayi ɗayan Mu ma mun ɗauka.
Da limaman da ke sallama biyu ko ma sallama uku, to ta ɗayan ita ce farilla, yana gama ta mamu ya samu shi ma ya tashi. Da ta biyun da ta ukun duk mustahabi ce. Ka fahimta? So idan liman ya sallama ta farko, to kai ya sake ka, ya sallame ka. So in kai sallama bayan sallama shi ta farko, wannan babu matsala. Ko da daga baya ya ta biyun ya ta ukun, wannan kai ta farkon ita ce wacce ta fidda kai daga sallah. Ka fahimta? Amma me aka fi so? Ka bari duk ya gama su sannan kai taka. Ka fahimta? Na. Alaikum assalam.
Wato wannan bayani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana cewa duk abin da za a yi a rayuwa mutum ya natsu ya yi.
Bi ma'ana sallah tana koya mana shugabanci da biyayya ga na gaba. Wannan haka ne, yana cikin abin da darasin ke karantar da mu. Da an sa liman, kar ka gabace shi, kar ka rigaye shi, kar ka wuce gona da iri, ka bi shi. To haka ake so a cikin rayuwa, in rayuwa ta bi shugabanci sai a zauna lafiya. Allah ya taimake mu. Na'am.
Wanda ya riski liman wajen ruku'u suka samu bambanci. Nan akwai abin da liman ya yi na kabbara harama wanda da iske samu wannan ba ya bi ya kura wajen sujada, dole sai ya sake wata shi kaɗai in bai samu wannan.
Idan ma wannan raka'a koda ta ƙarshe ce, kai kabbara ka bi liman, to ai wannan kaga ya ɗauke maka kabbara harama, koda baka samu jam'in ba, amma ka samu ladar wannan a ruku'i da sujada da kai, ba haka zai tashi kawai ba. Ka fahimta? Sannan ya ɗauke maka ta da iƙama da kabbara harama, wannan da kai ta wadatar da kai, zaka tashi ka rama ko ka ci ko sallolin ka. Na'am.
Sallama biyu, ya yi sallama tamam, ya yi ta ɗaya, ya suka ma mutum na biyun tare.
Shine muka ce in dai yayi ta ɗayan, to kai mamu ya sallame ka, ita ce farali. Da yayi ta ya ce assalamu alaikum, mamu kuna iya ɗauka assalamu alaikum. Ka fahimta?
Sai na tunatar da su, nake na yi tunanin bayan sallah, nake tunda duka mamu biyu suka ɗauka, sai na tunatar da su, nake ya kamata a bar liman ya gama.
Ya gama tukunna. Wannan fa zalika ahsanu.
Sai ta kuka yi sallaman nan da ya mana ta ɗaya.
Tafi ɗaya. Allah ya taimake mu. To an ce lokaci yayi. Allah ya mana muwafaka. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya mana muwafaka. Sati mai zuwa sai mu sake tashi daga kan wayaftatihu ba'dahu ɗin nan. Mu sake maimaita wannan karatun da suwar suwar ɗin nan da ya kawo mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله.